Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon sihiri, babi na 16. Lokacin da ya cika shekara 18 a duniya kuwa, sai gashi shi kaɗai yana iya tarwatsa mutum 40. A wannan shekarar ne aka jarraba iya yaƙin Rahaisu, inda aka shirya wata gagarumar gasa ta jarumai akan ƙarfin damtsansu da iya yaƙinsu. Jaruman gasar su 114 ne, amma Rahaisu ne ya karɓi kambun gasar. Daga wannan lokaci ne sarki ya sake jan Barde Rahaisu a jikinsa ainun. Ya zamana cewa duk wani abu da zai yi na sirri tare da shi yake yi. Al'amarin da ya sa sarkin yaƙi ya fara ƙyashi da hassada da shi kenan, kuma ya tsane shi ainun. Amma sai Rahaisu ya zame masa ƙadangaren bakin tulu. Babu irin tuggu da makircin da sarkin yaƙi bai shirya wa Barde Rahaisu ba. Amma sai sarki Selur ya rinƙa kare shi a ɓoye ba tare da ya sani ba. Kai sau tari ma akwai mugayen tarkuna da Rahaisu yake faɗawa ya kasa fitar da kansa, amma sai ya ga wani ya zo tsilim ya cece shi. Kuma wanda ya cece shi ya rufe fuskarsa da baƙin rawani. Idanuwansa kaɗai ake gani, gaba ɗayan kayan jikinsa ma baƙaƙe ne. Sai da aka yi hakan kusan sau huɗu. Abin da ya faru a karo na huɗun shi ne, wata rana, da magariba Rahaisu ya dawo daga farauta a daji. Kawai sai ya ga waɗansu dakarun sumame kimanin su 40 sanye da jajayen tufafi sun dako tsalle a sama, sun kewaye shi. Su duka sai suka zare takubbansu suka ja tunga cikin shirin afka masa. Tun da Barde Rahaisu ya zo duniya bai taɓa ganin zaratan dakaru masu kwarjini da ƙirar sadaukai ba irin waɗannan. Nan take jikinsa ya bashi cewa yau fa ya gamu da gamansa. Amma da yake shi ma jarumi ne mai dakakkiyar zuciya, ko kaɗan bai ji tsoron ya yi ƙoƙarin ceton kansa ba. Abin da ya ayyana a ransa shi ne, ko ba komai sai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa bai mutu shi kaɗai ba. Aƙalla yana son ya samu nasarar kashe ko da mutum 10 ne daga cikin waɗannan zaratan jarumai da suka kawo masa mamayar bazata. Lokacin da dakarun suka ga Rahaisu ya gyara tsayuwarsa yana dafa kufan takobinsa, ba tare da ya nuna alamun tsoro ba ko tunanin guduwa, sai su ma suka sha jinin jikinsu. Suka fahimci cewa lallai shi ma jan ido ne kuma zai iya yin ɓarna kafin a gama da shi. Hakan ne ya sa dakarun ba su yi saurin afka masa ba, suka tsaya daga baya-baya suna nazarinsa tukunna. Shi dai wannan wuri inda dakarun sumaman suka ritsa Rahaisu, wajen gari ne sosai a tsakiyar daji, inda babu gida gaba ko baya, kuma babu wani mahaluƙi da zai tsaya a wajen tsawon daƙiƙa 10 ba tare da ya firgita ba, saboda waje ne mai yanayi na ban tsoro. Akwai dogayen bishiyoyi masu duhuwoyi gami da manyan tsaunuka, wanda dole ne ba za a rasa mugayen dabbobin daji a kansu ba. Koyaushe wajen tsit yake tamkar babu wata halitta mai rai a wajen. Kai da gani ka san cewa ba za a rasa mugayen mutanen ɓoye ba a wajen. Ana cikin wannan hali ne sai tsilim dakarun sumaman suka ga wani badakare a cikin shigar baƙaƙen kaya, riƙe da takobi ya duro tsakiyarsu. Daga can sama, daga kan wata doguwar bishiya ya tsaya dab da Rahaisu. Suka haɗa baya alamar ce Rahaisu ya kawo wa ɗauki. Ko daga nan haka sai shugaban dakarun sumaman ya baiwa sauran 'yan uwansa inkiya suka afka wa su Rahaisu. Nan fa aka ruguntsime da azababben masifaffen yaƙi mai matuƙar tayar da hankali da muni. Ana fara yin wannan gumurzu ne kowa ya san cewa karo da karo sai rago. Kamar yadda dakarun sumaman suke da ƙarfin damtse da iya yaƙi, zafin nema da baƙin naci, haka Rahaisu ma da mai baƙaƙen kayan nan suke da shi. Don haka sai da aka shafa sa'a 2.5 ana ɗauki ba daɗi. In ban da ƙarar haɗuwar takubba gami da sautin naushin jiki babu abin da kunne yake ji. Ga shi dai an kasa ko da lakutar jikin mutum ɗaya a gumurzun, bare a fitar masa da jini mai yawa. Amma kuma ana naushin juna yadda ya kamata, kuma ana shanye naushin sai ka ce jikin kowa ba na jini da tsoka ba ne. Duk wanda ka duba sai dai ka ga hancinsa da bakinsa na yoyon jini. Ko da shugaban dakarun sumaman ya ga an ɓata wannan lokaci mai tsawo haka, ba tare da sun samu wata nasara ba, sai ya fusata ainun, ya bayar da wata inkiya. Take dakarun sumaman suka ja da baya su duka a lokaci guda, suka zaro waɗansu adduna guda ɗai-ɗai, wato ya zamana cewa kowannensu na riƙe da makamai biyu a jikinsa, ga takobi ga kuma adda.
Ko da ganin haka sai wannan badakare mai baƙaƙen tufafi ya yi wuf ya zaro waɗansu wuƙaƙe guda biyu a cikin jikinsa. Ya miƙa wa Rahaisu guda ya karɓa. Su ma suka dubi juna suka yi wata inkiya iri ɗaya. Ko da Rahaisu ya ga sun yi inkiya iri ɗaya shi da wannan badakare mai baƙaƙen kaya, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, kuma tsoro ya shige shi. Ba komai ne ya sa masa wannan tsoro ba face ya gane cewa ba wani ba ne wannan badakare mai baƙaƙen kaya face Sarki Sailor. Take Rahaisu ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, saboda me sarki yake siyar da rayuwarsa don ceton tawa rayuwar? Ai wannan ba ƙaramin ganganci ba ne a matsayinsa na sarki ya yi haka. Kuma idan wani abu ya same shi ni ma na shiga wani bala'in. Yana cikin wannan tunani ne dakarun sumaman suka sake afko musu aka sake rugunsumewa da sabon masifaffen yaƙi a karo na biyu wanda ya fi na farko tashin hankali da bala'i. Domin wannan karon wani irin sabon salon yaƙi dakarun suka zo da shi, ya zamana cewa sun haɗa da tsalle-tsalle da kwance-kwance suna yawo a saman su Rahaisu da ƙasansu suna kai musu hari ta ko'ina. Faruwar hakan ke da wuya kuwa, sai suka fara ruɗe Sarki Sailor da Rahaisu. Nan take suka samu nasarar yankar kowannensu sau uku-uku. Jini ya yi tsartuwa daga jikinsu suka kurma ihu, sakamakon tsananin zafi da zugin da suka ji. Nan take jiri ya kwashi Rahaisu ya durƙushe ƙasa yana mai cake takobinsa cikin ƙasa don kare kansa daga faɗuwa. Ko da ganin haka, sai shugaban dakarun sumaman ya dako tsalle sama cikin shammaci da zafin nama ya ɗaga makaman nasa biyu sama da nufin ya fille masa kai. Ko da Sarki Sailor ya ga abin da ke shirin afkuwa, gashi yana yaƙi da sauran dakarun sumaman shi kaɗai ya hana su kusantar Rahaisu. Sai ya daka tsalle sama ya yi wata irin katantanwa da ƙafafuwansa a tsakiyar dakarun sumaman. Ya tarwatsa su kuma ya kare saran da shugaban dakarun sumaman ya kawo wa Rahaisu a gadon bayansa. Take takobin da addar suka datsa bayan Sarki Sailor, jini ya feshi a lokacin da Sarki Sailor ya kurma uban ihu, kuma ya faɗi ƙasa a some. Ko da Rahaisu ya ga abin da ya faru ga sarki,
sai ya kurma ihun da ya ninka na Sarki Sailor sai 10, kamar mahaukacin zaki ya faso gari. Take gaba ɗayan dakarun sumaman suka firgita suka ja da baya. Shi kuwa Rahaisu zuciyarsa ce ta ƙeƙashe ga barin jin dukkan tsoro da kasala, saboda tafarfasa da ta kama yi kamar za ta ƙone, saboda fushi, bisa ganin halin da sarki ya shiga. Kawai sai gani aka yi Rahaisu ya daka tsalle sama tamkar daga cikin baka aka harbo shi, ya sare kan shugaban nasu, kuma ya soka masa wuƙa a tsakiyar ƙirjinsa, ta ɓullo ta gadon bayansa. Take gangar jikin shugaban dakarun sumaman ta silale ƙasa matacciya. Shi kansa jarumi Rahaisu ya yi matuƙar mamakin yadda aka yi wannan gagarumar bajinta da jarumtaka. Ko da sauran dakarun sumaman suka ga yadda Rahaisu ya yi da abin dogaransu, wato shugaban nasu, sai suka firgice suka zubar da makamansu suka cika wandunansu da iska. Kafin ka ce wani abu babu ɗayansu a kusa. A sannan ne Ruhaisu ya fashe da kuka ya fara ɗinke raunukan da ke gadon bayan Sarki Sailor cikin razana da ɗimauta. Yana ta famar rusa kuka, domin a lokacin ma gani yake kamar tuni sarki ya daɗe da mutuwa. Bayan ya gama ɗinke masa raunukan ne, ya ga har a sannan jini bai daina zuba daga cikin raunukan ba, al'amarin da ya ɗugunzuma hankalinsa kenan. Ya ruga da gudu zuwa cikin daji ya samo waɗansu saiwoyin bishiyoyi, ya zo ya dake su ya shafa raunin da su. A sannan ne jinin ya daina zuba. Har izuwa wannan lokaci Ruhaisu bai daina kuka ba, saboda ko kaɗan babu alamar numfashi a kan ƙirji Sarki Sailor, kuma babu inda yake motsi a jikinsa. A daidai wannan lokaci ne Ruhaisu ya fara saƙar zuci. Wata zuciyar ta ce da shi, menene amfanin rayuwarka a duniya tunda ka rasa wannan babban masoyi, wanda baka da kamarsa a duniya? Ai gwara kai ma ka kashe kanka tunda idan ma ka ɗauki gawarsa ka kai ta cikin gari babu yadda za a yi ka tsira daga zargin cewa kai ne ka kashe shi. Ko da gama ayyana hakan, sai Ruhaisu ya sake fashewa da matsanancin kuka na baƙin ciki har izuwa lokaci mai ɗan tsawo. Sai daga can kuma sai ya ɗaga takobinsa sama da nufin ya caka ta a cikinsa ya kashe kansa.
Kwatsam ba zato ba tsammani sai ya ga Sarki Sailur ya yi wuf ya taso zaune ya riƙe hannunsa, kuma ya buɗe baki da ƙyar cikin matuƙar ƙarfin hali ya ce, "Da kai ka mutu gwara ni na mutu kai ka rayu, saboda in dai ban samu haihuwa ba kai nake so ka gaje ni. Har yau har gobe wannan shi ne babban burin zuciyata." Ko da Sarki Sailur ya zo nan a zancensa, sai Rahaisu ya rungume shi cikin tsananin farin ciki, bisa ganin cewa bai mutu ba. Kafin Sarki Sailur ya sake buɗar baki ya ce da Rahaisu wani abu, sai Rahaisu ya wuf ya goya shi a bayansa, ya falfala da azababben gudu zuwa hanyar da za ta kai su cikin gari. Nan fa ya rinƙa yin wani irin gudu na ban al'ajabi, yana gifta bishiyoyi tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa cikin gari, suka ƙarasa fada. Tun a ƙofar gidan sarautar Rahaisu ya ƙwala wa likitan Sarki Sailur kira. Don haka kafin su ƙarasa turakar Sarki Sailur, tuni an je an kirawo likitan ya ƙaraso da gudu zuwa cikin turakar. Nan dai likitan ya shiga aikinsa ya baiwa Sarki Sailur waɗansu magunguna wajen kala uku ya sha kuma ya shafa wani maganin a kan rauninsa. Faruwar hakan ke da wuya sai barci ya sace sarki. Sai da Sarki Sailur ya shafe sati 3 a kwance yana jinyar wannan rauni na gadon bayansa sannan ya warke sumul, tamkar bai taɓa samun wani rauni ba ma. Sa'ar da ya yi ita ce, saran da aka yi masa bai taɓa ƙashi ba, tsokar nama ce kawai ta dare. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin Barde Ruhaisu.
Bayan Sarki Sailur da Barde Ruhaisu sun ɗan jima a tsaye rungume da junansu suna kuka, sai Sarki Sailur ya janye jikinsa daga cikin na Ruhaisu, ya dube shi a natse ya ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa ba komai nake so ka yi mini ba face." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.